Bismillahir Rahmanir Rahim. A bidiyon mu da muka yi na farko, wannan shine na biyu. Mun ce a na farkon za mu yi bayani akan Typing Master, wanda zai taimaka mana wajen yin typing inda za mu yi a Microsoft Word. To yanzu wannan bidiyo ne na Typing Master ɗin, yadda za ka installing ɗin shi da yadda za ka yi amfani da shi. Na yi downloading ɗin shi ne a getintopc.com. Zan tura mana shi a WhatsApp ɗinmu, ko kuma waɗanda suke Facebook ko YouTube sai sun magana, sai in tura musu ko in ba su link su yi downloading, ko kuma su je website ɗin getintopc.com sai su yi downloading software da kansu. A website ɗin akwai bidiyon yadda za ka yi downloading, yadda za ka yi installing. To kawai sai na ɗauko bidiyon, sai ni zan yi bayanin shi da Hausa, sai mu ga yadda za ka yi downloading ɗin. Wannan ne bidiyon, suna nuna mana cewa mu je website ɗinsu mu yi downloading. Gashi nan, getintopc.com, ga software na a ƙasa, download. In ka yi downloading, sai ka zo ka kashe datan da ke system ɗinka, ka kashe network ɗinka, in ma akwai antivirus shi ma ɗin duka ka kashe. To sai ka dawo wannan folder da ka yi downloading wannan software, sai ka extracting. To sai ka zo folder, za ka ga a wannan folder da ya shiga a bidiyon, sai ka installing ɗin na ƙasa ɗin. Za ka yi right click a kan shi, zai nuna maka run as administrator, sai ka danna shi, sai ka rinƙa danna next. Sai in ya zo nan, sai ka danna accept, ka ƙara danna next. Haka za ka yi. Bayan ya gama, sai ka koma wata folder da suka saka ma crack. Wannan folder kuma sai ka yi right click, kai copying wannan file ɗin da ka gani a cikin crack ɗin. Idan kai copying ɗin shi, sai ka dawo desktop ɗinka, free kenan. Ka zo za ka ga Typing Master kamar gashi nan a nan. Sai ka right click, za ka ga open file location, open file location, sai ka yi pasting a wajen. In ka yi right click, za ka ga paste, sai ka yi pasting a wajen. Gashi nan ya yi pasting nashi, sai ka sa continue. Abin da ka yi pasting ɗin, sai ka yi right click a kan shi a wannan wajen, sai ka danna run as administrator. Idan ka danna ɗin, ƙila ya baka wannan, ni da ne bai bani ba, ƙila ya baka. In ya baka ma, ka yi exiting kamar yadda suke a nan, ko ka danna OK ɗin. Shikenan, ya riga ya gama. To yanzu in ka buɗe Typing Master, wannan ne peji na farko. Sai na gaba zai ce ka rubuta suna. Wane suna za ka yi amfani da shi? Username kenan. Sai next. To wannan shine pejin da zai ƙara buɗo maka, sai ka fara amfani da Typing Master. Idan ka fita ka dawo, sunan da ka saka ɗin zai nuna maka shi, gashi nan, sai ka danna ka ci gaba. Wato in ka tsaya a wani waje, to yanzu in ka dawo za ka yi ci gaba ne a daga lesson ɗin. Ko da ba kai kaɗai ba ma, in wani zai yi amfani da Typing Master, za ka iya zuwa ka ƙara sa sabon suna. Yanda in ka dawo kai za ka yi naka, shi ma shi zai yi nashi. Wannan bayani ne da suke mana a bidiyon, wanda yanzu zan shiga ni kuma daga nan. Yanzu ga Typing Master na buɗe pejin da muka gani a wancan bidiyon kenan. Ga studying, akwai studying, akwai kuma typing meter na auna gudunka, da kuma custom review. Maybe abin da suke noticing a abin da kake, ƙila kana da matsala a kalmomi ka, za su nuna ma, sai kuma ka ƙoƙarin gyarawa. Sai typing test, wannan kuma rubutu ne za su baka kai rubuta kalan shi. Sai kuma games, wannan wasanni ne da za ka yi ɗan nishaɗi haka. Sai statistics, za su nuna maka accuracy ka da typing speed ɗinka. To yanzu za mu zo studying, sai mu ga yadda ake. Akwai courses ne kala-kala a nan za su nuna ma, kawai ka danna start now. To ga lessons ɗin nan gaba ɗaya, tun daga lesson 1 har zuwa na 12, wanda na farko shine the home row. Shi ma a ƙarƙashin shi akwai lesson guda bakwai. To yana da touch typing basics. To yanzu kawai wannan aka danna kan shi zai rinƙa, sai ka karanta wannan abun, ba sai na karanta ba, sai ka karanta kawai. Suna mana introduction ne da yanda za ka ɗaura hannunka akan keyboard ɗin. Kowane yatsa ga da harafin da zai danna. Ƙaramin yatsanka shine zai danna A. To kar ka danna S da shi, kar ka danna D da shi, kar ka danna F da shi. Na F ɗin shine yar manuniyan nan, na D ɗin shine yatsa na tsakiya, sai na S ɗin yatsan da ake sa ma zobe. To haka za ka yi, haka na ɗayan hannun shi ma. Sai kuma idan ka tashi danna harafi na sama, setin wannan inda yatsunka suke setin haka kawai ɗan matsar da hannun za ka yi sama, haka shi ma ɗin sauran yatsun. To nan ma sai ka ƙara karantawa ga me ya ce. Sai mu je next. Duk bayani ne ya karanta. Yanzu ka gama lesson na farko kenan.
Sai lesson na biyu, yanzu ne zaka shiga practicing. To sai ke ce maka zaka koya wannan ASDF da kuma JKL. Sai ce press continue, sai kawai ka taɓa nan start da wa'innan, sai ka je next. Start from index, shi ma nan yana gaya maka ga abin da za ka yi amfani da shi nan. Su wannan shine zai ga colors ɗin nan, wannan color ɗin shine nan, wannan na nan haka, shi ma haka. To in ban da sunan, kar ka taɓa kowanne a ciki. In ka lura ma, wannan ɗin nan su za su tattaɓa 'yan nan gefen, kowane color ɗin da ka gani da yatsan da zai taɓa shi a nan. Sai mu je next. Shi kuma space bar, space kenan, ga da inda ake danna shi nan, ko dai wannan yatsan ko wannan yatsan, thumbs kenan babba. To yanzu yake ce maka yanzu ka fara basics ɗin space, ka danna space ɗinka nan ko wancan. Sai ce yanzu ka danna A da little finger ɗinka. Sai na danna A, sai ce min great. Ya ce now type S. Sai na danna S, ya ce good. Sai ce min D, sai na danna D, ya ce great. Sai ya ce F, sai na danna F, shi ma ɗin ya ce great. Sai J, ka danna excellent. K, good. Sai L shi ma haka. Sannan kuma colon ɗin nan ko semicolon ne. Ta ce always, always use the same thumb to press the space bar. Thumb ɗin za ka rinka amfani da shi. Sai ce you cannot start the first drill. Yanzu za ka fara training ɗin kenan. Sai ka danna wannan begin drill space ɗin, za ka iya danna space kawai ka fara. To yanzu yanda ya sama, yanda ya koya ma, yatsunka ɗin suna kan wa'innan harufan da ya nuna maka. Sai ka danna E, gashi nan ya sa maka shi da blue. Sai ka danna A ɗin, ya je na gaba, ya ƙara danna E. Da aka zo space sai canza kala, da aka zo S sai ƙara canzawa. Sai ka ƙara danna space, D D space F F space, haka za ka yi ta yi. Sai zo J J space K K space L L space, sai colon ko semicolon space. A farko ƙila tun da baka saba ba, yatsun dannawa da yatsun za su ɗan baka wuya. Ƙila kana ƙoƙarin danna wannan yatsan sai ka danna wancan yatsan. Kar ka damu, nan gaba za su zo su ma sauƙi. A da S da space. To yanzu na ɗan yi jinkiri sai ban danna ba, sai mun highlighting abin da zan danna, gashi nan D kenan. Sannan kuma ya zo wannan ya sa time pause, saboda yanzu bana abin da nake dama in kana yi time na ƙirgawa a nan. To yanzu sai na dawo zan danna D ɗin, sai dawo ya ci gaba da ƙirgan time ɗin. Bari mu matsar da wannan. Sai kuma F, sai kuma space. Ko da ka tafi a hankali, ba sai ka yi sauri ba. Sai A, sai S, sai space, D, F, space. Idan ka danna, yanzu zan danna J. Idan ka danna wanda ba shi ba, zai yi maka alaman cancel. Kaga na danna K kuma ba K bane, sannan ya yi min wannan alaman. Sai ka danna K ɗin yanzu. Yanzu ka danna OK, sai ka danna J, sai ka danna K, sai space, sai L. Colon ɗin idan ba shi bane, na danna A misali, na yi mistake a nan, ya ƙara samun cancel. Sai in ƙara danna. Yanzu dole sai na danna wanda yake so, shine colon. Ina ba ku shawara kar ku yi amfani da wasu yatsun, ku yi amfani da wannan ɗin nan, saboda zai taimaka maka ma ka rinƙa yin rubutu ba tare da ka kalla me kake yi ba. Kawai ƙila wani zai iya zuwa yana karanta ma kawai ba tare da ka kalla takardar da kake rubutawa ba, sai dai kawai ka rinƙa amfani da shi. Kar ka damu da sauri, a gaba zai rinƙa gaya ma. In kuna yi za ku ga progress ɗin na tafiya a nan. Bari na je next kawai. Exercise interrupted yanzu saboda na cire ne, amma da na gama kamar success yake sawa a nan, ina jin na manta. Sai growth speed, yanzu a nan ya nuna maka okay, accuracy ina iya typing 95% na words ɗin, ga speed ɗina. To sai ke gaya min inda ne kalmomin da nake da problem da su a nan, su ne ina da matsala da wa'innan, ban riga na iya su ba, amma babu S a nan, kaga ban da matsala da S kenan misali kenan. Sai ka danna OK. Ka gama wannan, sai ka je understanding result. To yanzu zai maka bayanin wannan abubuwan da yake gaggaya ma, gashi nan duk ku karanta duka accuracy percentage saboda ka san me yake gaya ma. Sai key drill, yanzu an dawo za a ci gaba ne, sai ka je A J J A space haka har ka je time ɗinka na tafiya a nan wajen. Shi ma ɗin ka ƙara danna S, ya ce result cannot be calculated saboda ban gama ba. Wannan ina wucewa ne saboda in mana bayani, ko ku ci gaba da yi haka. Zai zo typing tip test, zai gaya maka word drill. Shi ma ɗin yanzu AS misali, AS space AS space AS space ALL space A. To yanzu inda na danna ba daidai ba, kun ga kamar wannan ya gaya min ba daidai ba ne. To wannan kenan.
Gashi nan ina da matsala da D sosai a nan. To kun gani, shi ma sai ku ci gaba. Ga ɗan bayani da ke: "Key D seems problematic. Pay more attention to it in the next exercise or do a review now if you like." Ga start review za ka yi danna, amma anan ba zan yi ba, zan je OK. Sai paragraph drill, yana baka kalmomi ne kawai ka yi amfani da su duka zai, sai ku yi a nan. Next lesson, lesson completed, sai ka danna start. Yanzu ka zo 2 kenan. In kun tuna na ce mana muna da su daga 1 zuwa 12. Yanzu ka gama na 1 kenan wanda ya ƙunshi guda bakwai, sai wannan na biyu wanda ya ƙunshi guda shida. Gashi nan zai kai E da I. Sai wannan E da I ɗin bari mu yi shi ku gani. Yanzu asali wanda ya koya mana su ne kawai 'yan layin tsakiyar nan, to amma yanzu zai mana layi na sama. To na saman kuma ba wai yatsun ka ɗin gaba ɗaya za ka ɗauka ka ƙara kaiwa sama ba, a'a, yatsun suna nan a tsakiya inda suke, ba za su motsa ba. Wanda zai motsa yatsa ɗayan nan ne da zai danna wannan abun. Yanzu idan za ka danna K, wannan ɗinka ɗin nan shi kaɗai za ka motsa, kar ka taɓa wa'innan biyun ko wancan ɗin. Yanzu za ka danna, hannayenka na kan ASDFJKL, za ka danna E yanzu da na sama za ka danna. And sa next, now try typing E. Kar ka motsa yatsunka, kawai yatsan tsakiya ɗin ita kaɗai za ka taɓa, sai ka danna E. Excellent. I ma shi kaɗai za ka danna. Great. To yanzu in ka tashi, D sai sama E space D E space. Kar ka rinƙa yawo da yatsun, wanda zai danna kaɗai shi za ka motsa. A farko zai iya baka wuya, to amma sai ka ci gaba, ka ci gaba a haka duka za ka zo duka ƙware. Sai a zo word drill haka har typing sentence da kuma paragraph duka. To daga nan kuma sai a je na gaba, R da U, su ma ɗin a yi su. Sai a je T da O, su ma a yi su. Sai a zo shift. Bari ne na shift ɗin nan. Shi ga yatsan ka ɗin nan na ƙaramar yatsa ita ce za ta danna wannan shift ɗin, sai ka danna OK kawai. Sai mu je next. To yanzu idan ka zo F, wannan small letter ne. In za ka danna capital letter da computer, dole sai ka danna shift. Kaga yanzu sai ka danna F ɗin, sai ka sa space F. Idan yanzu ban danna shift ba, na danna F ɗin nan, duk da cewa F ɗin ne, ba zai yi ba, dole sai na danna shift ɗin nan kuma tukunna zai yi. Idan na zo wannan small letter J ɗin, sai kuma anan na danna shift ɗin, zai ce min a'a, ban yi daidai ba, small letter ne ba shift, capital letter da shift. Haka space. Mun gane ai. Space, space. To yanzu kar mu damu da dole sai mun yi daidai, yanzu ne muke koyan yi da kaɗan da kaɗan, a hankali a hankali za mu ta ƙara ƙwarewa. Sai 6 ɗin nan za a yi maka letter C. C tana ƙasa ne ita, bari mu yi ta. Ita yanda take shine kamar yanda kake ɗaga yatsan ka kai sama da shi wajen danna irin su E da R. To in za ka yi C ɗin, yatsan C ne zai sauko ƙasa. Kaga D sai C, yatsan ka ɗin nan dai ya sauko ƙasa, wannan yatsan da ke danna D ɗin shine zai sauko. Sai space, D sai C space K sai comma, wannan dai yatsan tsakiyan, babban yatsan ka ɗin nan shine zai ƙara lankwasowa ya yo ƙasa, kar ka taɓa sauran yatsun. Sai space, sai K, sai wannan, sai space ɗin can, sai C da D da space da C da D da space. Shi zai rinƙa saukowa ƙasa. Shine wannan yatsa ɗayan dai shine zai yi sama, shine zai yi ƙasa, shine zai yi tsakiya, ba tare da ka motsa sauran yatsun ba. A hankali a hankali za ka rinƙa yi. Zai iya baka wuya a farko, amma da kaɗan da kaɗan zai. Akwai wannan check your posture, zai nuna maka yadda za ka tsayu in za ka yi typing, saboda akwai yadda za ka zauna za ka ga ka gaji, bayan ka ya ɗan fara ma zafi. To duka zai maka bayani. Sai akwai G da H, wannan bari na yi shi. Shi G da H ɗin shi kuma ana yin shi ne da yatsan nan na ‘yar manuniya, ita ma tana nan a gefe kawai, ba tare da ka motsa sauran yatsun ba. Kawai F G space F G space J H space J H space, haka za ka rinƙa yi. Ok, F G space F G space J H. Kawai abin da za ka rinƙa yi kenan ba tare da wani wahala ba. A farko zai bada wuya, amma in ka zo ka ƙware kuma shikenan insha Allah. Sai na takwas muna da V da N, shi ma ɗin duk sai ku shiga ku gani. Sannan kuma muna da W da M, ita ma sai ku shiga. Sai muna da kuma Q da P, shi ma ɗin Wannan da 'yan yatsun nan su za su danna, ƙananan yatsan nan, ƙaramar yatsa. Sai kuma ina da B da Y, shi ma sai ku shiga ku gani. Sai na ƙarshe kuma muna da Z da X, su ma duk su ne. Sai a ƙarshe zai kama "Completed, what next?" Sai ya gaya ma. To daga nan zaka za wannan ba typing meter ɗin nan ba, za ka zo custom review, difficulties, inda ake difficulty, sai ka danna start review ɗin nan, sai ga abin da ya gano kana da matsala, sai ka koya masu. Sai mu je cancel. Kuma ku za ku yi studied keys wanda ka fi iyawa, ina jin na manta shi. Sai word drill, sai game, duka dai za ka exercise type. To yanzu za mu zo typing test. Shi kuma wannan sai ka danna start test. Wannan abin rubutun yake so ka mai. Ni yanzu na yi AESOP was, kaga na yi mistake, na danna D. To kaga ya min jan layi a ƙasa. One kana yi zai rinka matsawa off. Kaga da abin da ka rubuta nan zai yi green, inda wanda kake kai zai yi blue. Sai ka rinka yi of the great Greek. Kun ga can zan yi capital letter G amma ban yi ba. Writers, sai full stop, sai he is. Yanzu na yi amfani da shift. Mun gane ai. To haka kawai za mu yi. Sai mu je next. Gashi nan nasa inda nake da matsala da abin da ya kamata in gyara. To ga su nan gaba ɗaya, za ka iya zaɓen duk wanda kake so a nan. Sai muna da games kuma, za ka iya zaɓen games ɗin da kake so. Gaban wannan sai ka danna start, sai ka danna next ɗin nan. To zai rinƙa fito maka ne da alphabet, sai ka rinƙa dannawa C N Q W L A Z H P L. Akwai inda za ka rinƙa yi, kana yi kana wucewa, zai rinƙa yin fitowa da sauri har sanda za ka je ka, har sanda za ka ga suna ta sauri. Kana haka za ka rinƙa ƙwarewa wajen yin sauri ɗin. Idan yanzu anan duk wanda na yi passing zai rinƙa bani maki anan. To wanda na yi missing kuma za ka ga yi cancel. Yanzu misali bari na yi missing ƙwaya ɗaya, bari na yi missing wannan J ɗin. Kun ga zai mun cancelling wannan anan. To idan na F A E H I R W, wancan ya ƙara shigewa. Masu white ɗin sun fi tafiya. Ok, na ce Y. Masu blue ɗin su ne 'yan tafiya a hankali, amma masu green sun ɗan fi sauri, sai masu jan kuma su kuma sun fi sauri sosai. Yanzu na yi missing wa'innan. To yanzu sai ce min "Game over, press enter to continue." Abdulsalam. Yanzu gashi nan ga score ɗin da nake da shi. A score ɗina ni ne na ƙarshe na low a cikin wa'innan. To yanzu za ka ƙoƙari nan gaba ka beating wannan score ɗin naka, sai kai ta sama, kai ta sama, ka dawo har ka zo kai ne a wannan. Ga wani kuma shi ma word trails, shi kuma za ka rinƙa typing wannan abun ne. Shi ma yanzu press space elk haka, press space skunk, ko ya yake, oho. To duk wanda baka yi danna ba zai zo ƙasa. Bari wannan ya zo mu gani. Wannan ƙila baka gama danna shi ba har ya wannan. To idan yanzu ya ci gaba har ya cika, ina jin shine game over ɗin shi shi ma. Sai next, sai ka akwai wani animals, shi ma ɗin zai rinƙa baka wannan game ne shi ma, sai ka rinƙa yi. Akwai penguin, sai ka danna space ɗin, sai ka jira ya baka word, snake haka, sai ka rinƙa yi. Wanda ka yi missing ya wuce, shi ma zai yi maka alama a nan. Wannan kenan. Za ka iya canza ma kalan words ɗin da wancan na animals ne, wannan na cars, kalan kalmomin da kake so kenan ya baka. Gashi nan duka dai wanda kake so sai ka zazzaɓa. Games ɗin kenan a wa'innan, sai ka amfani da su. Ga statistics nan, typing speed ɗinka, sai accuracy ɗinka, ya accuracy ka yake. Ina jin wannan kenan. Bayan ka samu ka iya Typing Master nan, ko kuma kana gwadawa, duk da ba wai zaka bar Microsoft Word ɗin bane dole sai ka iya wancan Typing Master ɗin tukunna ka zo kan, a'a, zaka rinƙa yi ne kana tafiya a hankali. Zaka rinƙa misali ka ɗan yi minti 10 ko 30 kana yin Typing Master, sai ka an zo ka ɗan gwada a nan. In ka koyi typing a can, to nan za ka ga abubuwan sun maka sauƙi. Kamar yadda muka faɗa cewa bayan wancan Typing Master za mu zo mu ci gaba daga wannan. To insha Allah bidiyon mu na gaba abin da zai mana bayani kenan. Za mu fara da home, za mu yi bayanin wannan clipboard ɗin da font da paragraph da wa'innan.
Za mu yi amfani da misali na rubutu. Ni zan riga zan yi a nan, ko kuma ƙila in rubuta, amma kai ina sa ran ka rubuta ko ki rubuta saboda mu samu mu ƙara ƙwarewa haka. Za mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.